Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana Nigeria, na muku gaisuwar fata alheri. Ina jinjina muku. Ina gani wallahi alhamdulillah. Yan Niger kwanakin ga kun mai da hankali ga Telecom wannan, wallahi Allah kun yi faɗa mai kyau. Wallahi wannan shine yana gani da yawa suna bidiyo akan Telecom, kuma hakan shine mu duka addade a ce mun yi. Wannan faɗa da muka ga ambassador yana yi, faɗa ce mai kyau wadda addade duk kowa da kowa ya mai da hankalin shi gare ta. Paske Telecom ita ce yanzu kamfani namu na ƙasa, wanda shine kamfani namu na 'yan Niger. Waɗancan duka kwantara suke a Niger, in yau kwantara su ta ƙare a ci ba a bule bari za su yi. To Telecom shine namu na ƙasa, kenan shi ya kamata duka ɗan ƙasar Niger ya mai da hankalin shi ga Telecom. Kuma su kuma Telecom ya kamata su rinka yadda za su yi suna waye mai 'yan ƙasa kai, 'yan ƙasa sun cewa Telecom ita ce ta ƙasa su, ita ce tasu. Paske yau an ce zancen ƙasa ne sai ɗan ƙasa. To mu da 'yan ƙasa, daɗi da ciwo, ya kamata mu yi kin Telecom, mu ba ta ƙarfi 100% yadda matsayinta ta ƙasa. Kuma muna kira ga shugabanni har yanzu, zancen connection da muke yi, ba connection da yake da matsala a Nijar ba, ƙarhin connection ne ma a Nijar babu. Gaskiya magana, ba wai tsadar connection ɗaya ce an matsalar Nijar ba, ƙarhin connection ma babu a Nijar. Kenan wannan muna kira ga shugabanni shi ma a dibi kowace irin matsala ce. Yau in kun diba hawa wai waɗannan tamuwa ka turban 60% waɗannan sama réseau na ake faɗa da mu. A 60% waɗanda aka yi da mu sama réseau su na aka yi mana ita. To idan Allah ya sa réseau connection yana da ƙarfi a Niger, ga mega da sauƙi, ga connection da ƙarfi kamar yadda muka gani sauran ƙasashe, wallahi faɗan mu za ta sauƙi. Paske a dukkan abubuwan da aka so a yi mu a kan réseau su na aka so a ci mu da wannan yaƙin. To sai Allah ya sa ƴan Niger waɗanda ke ƙasashen waje da waɗanda ke gida suka gane cewa menene réseaux sociaux yanzu. Faɗa ta juya a wajen réseaux sociaux kenan. Shi yasa ban ma yarda, muna son wannan réseau kin namu Telecom, gwamnatin Niger ta ba su ƙarfi, ta ƙara ba su kayan aiki, kuma su kuma su diba su gani duka irin abubuwan da adaidai su yi yadda za a samu ƙarfin connection wannan, ko da yake aikin gwamnati ne. Lalle mun ji an kawo Starlink. Starlink yana da abubuwa da yawa waɗanda yake hadda haka nan mun son a ce an kawo connection na réseau, saboda Starlink yana da tsada kaɗan ga talaka, ba mutum duke iya sayan shi ba. Amma idan aka gyara réseau na ƙasa, da dala 40 sai ka sa kai mega kai aiki da abuka. To da haka muke kira gwamnatin Nijar har yanzu ta ƙara ta diba ta gani, ta ƙara ta diba ta gani matsalar connection a Nijar ya yi duka su réseau kin gana mu mun ko ina matsalar connection. Ga rishin yanzu in kuna gurguda da wanda ke Nijar, aka na vocal ma ake yi, sai haga nashi sai yayi kusan minti dawa bai buɗa ba. In ka tambaye shi wani kasa sai ya ce maka a réseau ne bai da ƙarfi. To wannan abubuwan shine babban matsalar mu, ba wai tsada connection kan ba, rashin ƙarfin connection shine babban matsalar ƙasar mu. Shine muke so a ce an taru an ci kan matsalar wannan. Wannan abun shine ka ci mu 'yan Nijar to ga ƙwarya. Duk wani ɗan Nijar wani sai ya yi découragé, ka aika mutum bidiyo mai minti 2 ya yi awa guda yana juya bai buɗe ba. Wannan abun yana ci mu 'yan Nijar to ƙwarya sosai sosai. Da haka muna so har yanzu nan gwamnati ta ƙara dibawa ta gani menene matsalar. Mun san da suna basu manta ba, mun san da basu manta da wannan matsalar ba, amma har yanzu nan muna so gwamnati ta ƙara dibawa. Don Allah Ubangiji ya taya mu, kuma Allah Ubangiji ya taya gwamnatin ƙasar mu wannan faɗa, kuma Allah Ubangiji ya ba su izinin ciwo kan wannan matsalar. Ko kuma 'yan Telecom, muna kira gare ku, ku yi ma 'yan ƙasa adalci yadda 'yan ƙasa su ma za su maku adalci.
To alhamdulillah jama'a, 'yan Izala na Siriya wanda suke da ƙarfin gwamnatin Jolani na 'yan ta'adda kenan, har yanzu fa sun kacame tsakaninsu da wa'annan masu addinin Druze nan, wanda a wani fage da muke samu, wani faifayen bidiyo da muke samu, wa'annan masu addinin Druze nan fa sun koma bayan ƙasar Yahudu, su kuma 'yan Izala na Siriya masu wanda suke da samun gwamnatin, wanda suke da ƙarfin gwamnatin Jolani, 'yan ta'adda kenan masu kashe 'yan uwa musulmai. A yanzu dai 'yan uwa musulmai da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a sun samu firi, sun samu kwanciyar hankali a lokacin da 'yan Izala na Siriya da su da masu addinin Druze wanda suka haɗa kai wajen yaƙar 'yan Shi'a da kuma 'yan ɗariƙa, wato a yanzu ta kacame tsakaninsu, kowane ɓangare yana yaƙar kowane ɓangare, kuma mummunan kisa ake yi na fitar hankali. To za mu iya cewa alhamdulillah, Allah ya ƙara farraka tsakaninsu. 'Yan Izala, wato ahalar sunna na Siriya, a yanzu haka ta kacame tsakaninsu da Druze, har ta kai ta kawo ƙasar Yahudu ta goya wa annan masu addinin Druze nan, har ta fara yaƙan gwamnatin Jolani a yanzu haka, saboda a yanzu haka da taimakon ƙasar sojojin Yahudu a wani yanki da Yahudu suka mamaye, inda wa'annan 'yan Druze ɗin suka je suka haɗa kai da sojojin Yahudu, suke fito na fito da 'yan izala na Siriya wanda suke da gwamnatin Jolani, wanda a yanzu haka suna nan suna ta fafata wuta. Wato su 'yan izala na Siriya suna ta ƙoƙarin kashe wa'annan 'yan Druze ɗin, su kuma 'yan Druze ɗin sun je sun fake a wasu sansani bare-bare na ƙasar Yahudu wanda ta mamaye, inda suka haɗu da wannan 'yan Druze ɗin da kuma su da Yahudawan nan suke yakar 'yan izala na Siriya wanda suke da gwamnatin Jolani kenan. Wato a yanzu dai ta kace ne tsakanin ƙasar mamaya da 'yan Druze da kuma gwamnatin Jolani ta 'yan izala, wanda a yanzu haka a Isra'ila tana ta yaƙar wa'annan Taharirin Sham ɗin nan masu ikirarin jihadi, suna nan suna ta yaƙar su, su kuma Taharirin Sham suna ta yaƙar Druze da kuma kai manya-manyan hare-hare ga kan sansanonin ƙasar Yahudu. Alhamdulillahi, daɗina da gobe saurin zuwa. A yanzu dai ta kace tsakanin su, garuruwan su da ƙauyukansu, ba abin da suke yi in banda zubar da jini da kuma jibar da gawakin ƴan uwansu. Mutane da yawa suna ce min, "Ali, me yasa kake ambatan su a matsayin ƴan izala?" To abin da yasa nake ambatan su da matsayin izala, ina da hujja ta kaina. A wannan lokacin da shugaban ƙasar Syria yayi hijira ya bar ƙasar, mun ga da yawa daga cikin malamai izala sun fito suna ta murna akan cewa gwamnatin Syria, gwamnatin Ahlus Sunna, ta dawo hannun masu ita, za su ci gaba da abubuwansu, to da za su zo su ci gaba da mulkin su. To da wannan gwamnatin ta zo, su da kansu malaman suka zo suna ikirarin cewa su suka karɓa kuma su za su ci gaba da mulki. To lokacin da kuma aka fahimci cewa gwamnatin Jolani ga fa dalilin da ya zo, sai suka ja baki suka yi shiru. Shi yasa yanzu muke kawo muku illar abin da wa'annan wa'anda yan uwansu Ahlus Sunna na Najeriya suka dinga cewa sun karɓi mulki, ga abin da suke yi. Amma har yanzu ba mu ga wani malami ɗaya ya fito ya kare su ba kamar lokacin da suka karɓi mulki. Yanda muke kawo muku yanda suke kashe-kashe, suke kashe bayan Allah, suke kashe musulmai yan uwa, suke fito, muna ta fitowa ko muka hango ƙasar Yahudu ta fito tana mamaya a lokacin, ta dinga mamaya a cikin Siriya, a American ta dinga mamaya a cikin Siriya. Su wa'annan yan izala na Najeriya wanda suka ce na Siriyan yan uwansu ne, ba su fito sun ce me dalili ba, sai suka koma gefe suka yi shiru. Shi yasa yanzu in dai abu na Siriya ne, to kar kai tunanin cewa idan har zan faɗe shi zan ce wai yan tawaye ko kuma gwamnatin Jolani. A zan ce Ahlus Sunna na Siriya, Ahlus Sunna yan uwan na Najeriya, to su ne suke irin wannan abubuwan. To yanzu dai ta kace ne tsakanin su da wasu addini, ashe ma wai da addinin musu da su yan Jolani din da su wannan Druze din, su ne suka haɗu suka dinga yaƙar yan uwa musulmi a baya. To kuma yanzu gashi ta fasale tsakanin su, har ƙasar Isra'ila ta koma bayan Druze ɗin, ta koma bayan Druze ɗin, tana yaƙar wato Tahrir Sham. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara farraka tsakaninsu. Yanzu dai ta kace ne tsakaninsu, su da kansu ke kashe junansu. To Allah haɗa kawunan kan musulmin duniya gabaki ɗaya. Duk yan aƙidar da ba sa so a haɗa kai, Ubangiji Allah ya nuna mana su lailai, mu gansu, mu gane kuma inda suka dosa, mu gane ba wai addini suke ba, kafirci suke, sun zo ne domin su taya Yahudu aiki. Duk ɗan aƙidar da baya tunanin cewa kan yan uwa musulmi ya haɗu, to fa ga dangin shi can ta fare tsakaninsu, kuma za mu ci gaba da faɗa. Saboda haka ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafakan musulmai kamar yadda ya nuna mana yan izala na Siriya, ga sanan sun ta cika mai tsakaninsu, to ya nuna mana su duk inda suke. A ci gaba da addu'a. Wato jama'a, mu ƙara yi wa Annabi salati kuma mu dage da addu'a. A lokacin da gagarumar wuta ta ɗauke hankalin kan ƙasar Yahudu da kuma kai hare-hare, a wannan lokacin fa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, suka fito da ƙarfinsu suke musu ɗaukan sunkuru cikin sauƙi. Wato jama'a, kisa suke musu na fitar hankali a cikin 'yan kwana uku nan, musamman wannan wutar da ta zo ta tunkare su, kuma ita ma take taya mu yaƙi da kuma sa da kuma ƙarfin addu'o'inku. A labarin da yake zuwa mana fa a yanzu, ya dakarunmu na Gaza suna nan suna ta musu lugudan wuta da kuma kwantan ɓauna da kuma barar musu markaba markaban su daban-daban da kuma kashe su da suke yi, yanda babu yanda za a kawo musu ɗauki, saboda duhun hayaki ya hana jiragen ƙasar Yahudu su kawo sojoji ko kuma su kai musu hare-hare. Wato suna ƙoƙarin su ga sun tsayar da cikin gida, su kuma yanzu sun fito da ƙarfin su, sai da gargazan su suke yi a kowane ɓangare. Jama'a, wa'annan adadin sojojin masu yawa da aka tura su fa yanzu fa suna nan suna ta samu ana ta karar da su, inda dakarunmu suke ta suka fito da ƙarfin su, musamman wannan wutar da Allah ya kawo ta da take taya mu kariya. Wato jama'a, a baya idan aka kai hari, aka kai hari, za ku ga cewa ƙasar Yahudu ta kai hari, idan aka ɗan ji mata ciwo za ta kai hari kan talakawa. To yanzu a cikin 'yan kwanakin nan wannan hare-haren ya tsaya, saboda wannan hayakin, shi kanshi hayakin ya turnuƙo sararin samaniya, babu yadda za a yi jiragen su wuce a daɗin rai. Ko da ma sun wuce, Dakarunmu za su yi ƙoƙari su harbo wa'annan jiragen. To yanzu dai wayanda suka shiga, wanda suke tsaka mai wuya, su ne na Gaza, suna nan ana tabarar da su, babu yanda za a yi a fitar da su ga wuta, kuma babu yanda za a yi a kawo musu ɗauki ga duhun hayaƙi, kuma ga dakarun namu sun fito da sabbin makamai, suna ta yin aikin Allahnsu, suna ta yin jihadi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Wallahi addu'o'inmu ne, addu'o'inmu ne kawai Allah ke ya fito da wannan gobarar take taya su yaƙi, su kuma nan suke kama wutar kuma suke.